Yawwa, ya ce kai, wa qala Shaykh bin Baz, bin Baz yake cewa, yaqulu ba'dun nasi, waɗansu daga cikin mutane na cewa, inna dunya, ita duniya, khuliqat min ajli Muhammadin sallallahu, an halicce ta dan manzon Allah, walau la Muhammadin, ba dan Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, ma khuliqatid dunya, ba halicci duniya ba, wala khalaqa Allahu nasa, da bai Allah bai ci mutane ba. Wa haza batilun la asla lahu, wannan mun karanta shi, wannan ba daidai, bai inganta ba. Fallahu azza wa jalla, Allah mai buwaya da ɗaukaka, lam yakhluqil khalqa, bai halicci halitta ba, wa lam yursil rusula, bai aiko manzanni ba, wa lam yunzil kutuba, bai saukar da littattafai ba, illa min ajli tahqiqi asmal gayat, sai Allah ya aiko ne don mene? Don a tabbatar da wata manufa ta haƙiƙa. Ala, ku saurara, ce waye ibadatu subhanahu wata'ala, shine don abauta masa. Da ita ce wannan gaya, ita ce hadafi, ita ce manufa. Don haka aka halicci sammai, aka halicci ƙasai, don haka aka saukar da manzanni, haka aka saukar da littafai, don a bauta ma Allah. Ita ce asmal gayati, ita ce mafi ɗaukakan manufa da aka halicci sama da sammai da ƙasai. Sai ja wannan aya, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, a cikin suratul Zariyat, aya ta 56. Allah ce ban halicci mutane da aljanu ba sai don su bauta mini. Yace qala Sa'adi, Imamu Sa'adi ya faɗa, ya ce hadhihi gaya, wannan manufa ɗin nan ta abauta ma Allah, Allah ce khalaqa Allahu al-jinna wal insa laha, wanda Allah ya halicci mutane da aljanu domin ta, wa ba'as jami'ar rusuli, ya aiko dukkan manzanni, yad'u ilaiha, kuma suna kira zuwa gare ta, ita ce wahiya ibadatu, hina bautan Allah. Wannan kaji maganar malamai, Mr. Fuadu. Wannan ita ce malamai na sunna, malamai na haƙiƙa.
Kibla FM, Kibla FM.
Yace ya zo, Allah ya ce, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Allah ya ce hakika haske ya zo muku da gurin Allah, shine Alqur'ani, ko kuma shine menene? Shiriya, ko shine zuwan manzo Allah, zuwan sa haske ne. Wa kitabun mubin, da littafi mai bayani filla filla, Alqur'ani ne. Yahdi bihi Allahu man ittaba ridwana, Allah yana shiryar da wanda yake so zuwa ga yardansa. Subulus salam, hanya ta aminci. Wa yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur. Allah ya daina don ya fitar da mutane daga duhun kafurci zuwa ga haske na musulunci, bi iznihi, da yardansa. Wa yahdihim, ya shiryar da su, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya mai daidaiciya. Wannan ita ce hikima. Yace min Allahi nurun, ai Muhammadan, manzo Allah haske ne, ya zo ya haska mutane hanya, su ga hanyar bautan Allah, su ga hanyar musulunci. Wakila suka ce al-Islam, wasu suka ce nurun ɗin shine musulunci. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Allah ce manzo Allah, mun aiko ka ne ka zama manzo, shahidan, mai shaida kan mutane, wa mubashiran, kana albishir, wa naziran, kana gargaɗi. Kaji dalilin aiko manzo Allah. Wa da'iyan ila Allah, kana kira zuwa ga bautan Allah, bi izini, kuma da yardan Allah. Wa sirajan munira, ka zama fitila mai haske, kana haskaka mutane yadda su bauta ma Allah. Wannan a taƙaice, akwai ayoyi da yawa burjik a cikin Alkur'ani wanda suke tabbatar da cewa an aiko manzon Allah ne don ya kira mutane zuwa ga bautan Allah, ba wai an yi duniya da lahira kawai don shi ba. Wannan ba ita ce manufa ba, ba shine manufa ba. Yawwa, ba shine manufa ba. Duk wani girma mutum da mutum zai na manzon Allah, Allah ya riga ya gama girmama shi. Yawwa, tunda ya ce masa innaka la'ala khuluqin azim, ai magana ta kare. Ba za ka zo da wata magana ta jahilci ka faɗa ka ce kana girmama manzon Allah ba ne. Girmama manzon Allah ba a wuce shari'a, girmama manzon Allah ba a wuce ka'ida, yana da ka'ida, yana da mizani. Amma jahilai suna faɗan magana suka ga dama, ba ruwansu, wai a haka wai son manzon Allah ne, a haka wai fifita manzon Allah ne. Ai ba za ka fifita manzon Allah ka kai shi matsayin da Allah bai kai shi ba, ko ka fitar da shi ka kai shi wata magana taka da bid'a kuma ka ce haka yake a shari'a. Wannan baya yiwuwa. Yawwa. Ta haka manzo Allah ya ce, "Qul inna ma ana basharun mislukum." Aka ce manzo Allah faɗi da bakinka, ka ce kul, ka ce inna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne kaman ku wajen halitta na, ni mutum ne, ina da fata kuna da fata, ina ci kuna ci, ina sha kuna sha, ina rashin lafiya kuna rashin lafiya, ina mutuwa kuna mutuwa, zan mutu kuma za ku mutu. Mislukum, kaman ku, yuha ilayya, sai dai na fi ku daraja da ɗaukaka saboda ni ana mu wahayi. Wahayin da aka yi mini, annama ilahukum ilahun wahid, abun bautan ku Allah ne shi kadai. To kaji hikiman aiko manzon Allah, da shi kadai ne abun bauta a cikin suratul Kahfi aya ta 110. Ga matsayinsa ya faɗa, ana masa wahayi. Ga dalilin aiko shi ne kira mutane zuwa ga bautan Allah shi kadai. Annama ilahukum ilahun wahid, abun bautan ku Allah ne shi kadai. Wannan shine. Yawwa, wannan shine. Mr. Fuadu, ba tare da bata lokaci ba, magana ta gaskiya ta musulunci, Ba halicci duniya da lahira don manzon Allah ba, an halicci duniya da lahira don bauta Allah. Kuma na jawo ayoyi ma, ba aya ba, akwai hadisai ma akan haka. Wannan shine gaskiyar magana. Duk wanda ya saba ma wannan ya kawo dalilin sa, muna jin sa. Mr. Fadu, a buɗe layi.